Rahmatullahi wa barakatuhu. Ya 'yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ko ya yarda, zan yi mana bidiyo ne kuma akan abin da ya danganci TikTok. Insha Allahu rabbi, idan kuka biyo ni cikin wannan bidiyo, yau za mu shiga cikin TikTok domin ganin wasu gurare muhimmai ta yadda ya kamata a ce mun saita su ɗaya bayan ɗaya, ta yadda za mu ƙara wa TikTok ɗinmu tsaro da kariya saboda hackers, ɓarayin akawun na TikTok da shauransu. Don haka sai ku biyo ni cikin wannan bidiyo don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. To da farko dai za ka shigo cikin menu ɗinka kamar haka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka tafi domin ka lalubo application ɗin naka na TikTok. To kana buɗo application ɗin naka na TikTok, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To yayin da ya buɗe ma fuska kamar haka, idan ka duba daga nan ƙasa za ka ga ɓangaren hannun damanka daga ƙarshen ƙasa, za ka ga wajen profile ɗinka da alamar kan mutum a wajen, sai ka taɓa ka shiga kamar haka. To kana taɓa gurin ka shigo kamar haka, zai kawo ka cikin profile ɗinka na TikTok. To idan ka duba daga can sama ɓangaren hannun damanka, za ka ga wasu layuka layuka guda uku. A wata wayar kuma za ka ga ɗigo-ɗigo ne guda uku. To sai ka taɓa su ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka, idan ka duba daga nan ƙasa za ka ga zaɓuka guda uku, gashi nan Creator Tool da kuma My QR Code da kuma Setting and Privacy. To sai ka taɓa wannan na ƙarshen ƙasan, shine Setting and Privacy, ka shiga kamar haka. Yana buɗo ma fuska kamar haka, zai baka zaɓuka ga su nan iri daban-daban. To sai ka taɓa wannan zaɓi na biyun, shine Privacy, ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka, idan ka yo ƙasa gashi nan zaɓi na farko wajen interaction ɗin nan, gashi nan aka ce comment. To yau za mu fara ne akan comment, sai ka taɓa wajen comment ɗin nan ka shiga kamar haka. To idan ka shigo kamar haka, gashi nan a zaɓi na farko aka ce "Allow comment from", sai ka taɓa "Allow comment from" ɗin nan ka shiga kamar haka. To kana taɓa shi kamar haka, zai buɗo ma fuska kamar haka. Gashi nan idan ka duba daga ƙasa, gashi nan aka ce comment. Aka ce "Who can comment on your video and stories?" Wa kake so da wa da wa kake so su riƙa yi ma comment a cikin bidiyo ɗinka da stories ɗinka? To ya kamata ka tsaya ka saita wannan guri. Gashi nan zaɓi na farko aka ce "Everyone", kana son kowa da kowa ya riƙa yi ma comment a cikin bidiyo ɗinka ko stories ɗinka da kai posting a cikin TikTok. Idan kana so, kana buƙata, to sai ka bar shi a na farko, gashi nan wajen ɓangaren hannun damanka circle ɗin nan da alamar ɗigon ja. To sai ka bar shi dama a kai yake. Idan kuma ba ka so sai to gashi nan a zaɓi na biyu sai aka ce "Friend followers you follow back". Shin kurin kana son friend ɗinka ne waɗanda suka yi followers ɗinka su ne kurin kake so su riƙa yi ma comment a bidiyon da ka yi posting ko kuma story da ka yi posting? Idan su kurin kake so su riƙa yi ma comment, ba ka son kowa da kowa ya riƙa yi ma comment, to sai ka zaɓi wannan zaɓi na biyun. To idan kuma ba ka son kowa da kowa ya yi ma comment, kuma ba ka so hatta su friend ɗin naka, wato followers ɗin naka, su riƙa yi ma comment a cikin bidiyon da ka yi posting ko kuma a cikin stories da ka yi posting, to gashi nan a zaɓi na ƙarshe sai aka ce "No one", ma'ana ba ka son kowa da kowa ya riƙa yi ma posting, ya riƙa yi ma comment a cikin bidiyon da ka yi posting ko kuma stories ɗin da ka yi posting. To gashi nan sai ka zaɓi ra'ayin da kake so a ciki domin ka ba wa TikTok ɗinka tsaro. To ba kada bidiyon namu ya cika yin tsayi, zan tsaya a nan, sai ku taro, sai ku Tare mu a bidiyo na gaba, insha Allahumma rabbi, zan ci gaba da kawo maku dukkanin wasu gurare muhimmai a cikin TikTok da za ku shiga ku saita guraren nan ta yadda za ku ƙara ba wa TikTok ɗinku tsaro da kariya saboda hackers, ɓarayin account ko kuma masu yi mana kutse a cikin account ba tare da sanin mu, yardan mu ba ko yardan mu ba. To don haka ɗan uwa, don Allah, in ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah ku daure ku danna mana subscribe. Idan kuma dama kana cikin channel ɗin, to da Allah ka daure ka danna mana like, domin danna like ɗin naku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.